Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko suna na Shamsu Yusuf Gafai. An haife ni a cikin garin Katsina a unguwar Gafai Quarters. Na yi karatu na primary, na fara a Gafai Primary School, a inda na ida a Arewa International Nursery and Primary School, Katsina. After that na ci gaba da karatuna na secondary school, inda na ida a Government Technical College Ingawa. Bayan na gama karatu a shekara ta 2010, na yi joining a jami'a, inda na yi digiri na farko a jami'a ta Umaru Musa Yar'Adua University, Katsina. Immediately kuma after that, bayan na gama digiri na akan computer science, na ci gaba da karatu na, inda na yi masters a ƙasar waje a wata university da ke India, Noida International University, Uttar Pradesh, India. A can na yi masters degree shi ma akan computer. So wannan shine kaɗan daga cikin tarihina. To, alhamdulillahi, bayan na gama karatuna a ƙasar India, so can wajen na ga opportunities na ni da ke da ilimi na kwamfuta, ya za in yi utilizing wannan kwamfuta da na karanta into practice. Wannan abin gaskiya shi ya sa mani business idea. Na ɗauko ta ne a ɓangaren kwamfuta sakamakon karatun da ne a ƙasar India. So alal hakikanin gaskiya, bayan na gama sai na tunanin cewar me ya kamata in dawo da shi, me zan zo da wani innovation wanda zan zo in kawo ma jiha ta ci gaba, in kawo ma kaina ci gaba da 'yan uwana ci gaba. Maimakon a ce na yi karatu in zo, tun da ka gama yanzu ƙasar nan baka tabbacin ka gama karatu za ka samu aiki. Sai na ga cewar kai da kai karatun digiri, kai karatun masters, me ke da tabbacin cewa za ka samu aiki? So wannan shi ya bani dama gaskiya, wannan abin kada ka zo ka zama mutane liability, na zo ne engaging kaina cikin business. Bayan na gama masters degree ɗina a shekara ta 2018, na gama digiri kuma a shekarar na gama masters amin kuma a shekarar na dawo. Na dawo a lokacin na fara running business, a lokacin kuma na buɗe kamfani na mai suna Gafai Computers. So bayan na dawo, kafin in fara asalin shi harkan kwamfutan, sai da na yi tunanin tunda kwamfuta tana da faɗi da yawa, wace area zan yi specializing? Sai na ɗauki cewar a to, tunda kwamfuta tana da yawa, ni sai na ɗauki area customization. Dan gaskiya ni a India na gansu can, na ga cewa yadda ake customizing irin phone case, yadda ake customizing mugs, yadda ake customizing saman abin da ma baka tunanin za a iya printing a jiki ba, is possible, zai iya yiwuwa. So ni na gano wannan idea a ƙasar India. Kuma a can wajen na je wata academy, na ce su bani training na yadda zan dogara da kaina in na koma ƙasata. Suka faɗi wani kuɗi da zan biya su. Da yake ina son abin, na jajirce. So ni wannan shine abin da ya ja ra'ayina na haɗu cikin business sadda na dawo ƙasar nan a shekara ta 2018. Yau to, bayan still na dawo ƙasar nan, na fara harkar computer business. To, na farko abin da ya ƙara jana na shiga cikin hidimai gaba ɗaya shine za ka ga cewar a to, wane kai ka zo ka buɗe computer center, su wane ne target customers ɗinka, ko su wane ne za su zo su yi patronizing ɗinka? Ni da ma na daɗe ba ni ƙasai. To ni abin da ne believing shine duk abin da kake yi kana da passion, kuma kai believing, self confidence, ya zama na cewa kai ka yarda da abin da kake yi. Dan gaskiya a lokacin da na fara business ɗin, wata ɗaya har zuwa wata 6, idan na zuwa ofis ina kwanciya nake ina bacci. Akwai time inda na koma na ce ma hajiyar mu, shin wannan business ɗin da nake anya zai bulle? Ta dai encouraging ina, ta ce a dai daure a ci gaba. So daga nan wajen kuma sai Allah ya taimake mu, cikin ikon Allah sai ga business ya fara haɓaka da taimakon 'yan uwa, abokan arziki suna mamu advertising, suna tallata mamu, ni ma kaina ina promoting kaina. So cikin ikon Allah sai ga shi cewar duk abin da muka zo shi, tunda ni na zo da sabon abu ne, dan har akwai mutane da suke cewa irin office ina yayi nisa da sauransu. To ni dai abin da nake kallo cewar ban yadda wani discouraging dina ba. Wannan abin shi ya bani dama kuma sai na rinka yin abubuwa unique. Na zo da wasu sabbin abubuwan da as of 2018 gaskiya ba a ko da ana yin sa a nan Katsina, mutane ɗaya ku suke yi. Na zo da irin mutum zai ta mamaki, a customizing phone case, zan yi maka customizing phone case, zan maka printing saman biro, ko hoto ne ko suna, zan maka printing saman kofi, wanda da a in kaɗan tana ba wani zai ce shi a China ya taɓa gani lokacin campaign an raba, amma yanzu gashi na Katsina ina yi. So ni gaskiya wannan abin ya yi motivating ina, kuma wannan abin ya sa mutane suka rinka cewa na zo da wani sabon tsari. So wannan abin gaskiya ya taimake ni sosai.
Kusan dai abin da zan ce kenan. Yawwa, to kuma sometimes tunda we are all designers, tunda ni inda Allah ya taimake ni, za ka ga cewa kamar akwai masu kwamfuta wanda muke irin running same business da su, amma za ka ga cewa kila majority wasu ba kwamfuta suka yi ba. Za ka ga kila wani a makaranta biology ya yi, amma yana da ilimin kwamfuta. So ni inda Allah ya taimake ni, ni karatun nawa gaba ɗaya a layi ɗaya nake tafiya. Kwamfuta na karanta a digiri na na farko, ita na karanta a digiri na na biyu, kuma still yanzu na zo kuma ina implementing into practice. To shi yasa za ka ga cikin ikon Allah, za ka ga majority yawan mafi yawancin aikan da nake fitarwa, za ka ga sukan dan fita different, saboda ni dama already layi na ne. So yanzu ka ga dama ka zo za ka bani, zan maka customizing. For example, zan maka customizing shoe ɗinka, takalmi ko riga, anything, tunda we are general printing, ko me ka zo za mu iya customizing. Ka ga dama ka zo da idean ka, ni kuma in ƙara maka beyond your expectation, saboda already dama ni layi na ne. Kila ka ga dama ka ce kila daidai nan jikin nan kake so a yi maka customizing, sai in ce a'a, ga inda ya kamata a yi maka ita za ta ba da. Kuma insha Allah ta'ala, idan har ba gardama maka ce ba, ka kila yadda ka yadda da abin da na ce zan yi maka, to in Allah za ka ga an samu result ɗin abin da ake nema. Gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo min nasarori, business ina ya haɓaka, saboda ni dama a layin nake, kuma nikan yi ƙoƙarin in ga na ba ma kwastoma abin da yake so. Dan ni ina da wani habit ɗaya: idan ka bani aiki, ba zan taɓa yi maka printing ba sai na tura maka soft copy, na ce kai reviewing, saboda in ji views ɗinka. Sai wani ya ce a kai da field ɗinka ne, is your profession. In ce duk da haka kai ma kaga wannan ina ƙoƙarin in yi satisfying customer. Wani daga nan zai zaka ji ya ce, "Kai, you have did a good job, ka yi aiki mai kyau," da sauransu. To ni gaskiya wannan Allah ya taimake ni, duk idan nema mutum aiki, da kamar wuya in ce maka na yi maka aiki a ofis ɗinmu kuma ni na shi da hannuna ka ce an ga mistake. Gaskiya ina ƙoƙarin in kiyaye wannan. To alhamdulillah, in kai tambaya akwai aikin da na sha wahala a kan shi ko muka sha wahala da inda yan ofis ɗinmu, ina iya ce maka akwai. Tunda kowane aiki za ka ga akwai da irin ƙalubalen da yake zuwa. Akwai wani aiki da aka bamu, an bamu aikin in a short time, ƙurarren lokaci aka bamu aikin. Kamar aikin, if I could remember, da marice aka bamu aikin, kuma aka ce gobe da marice kamar yanzu ake son aikin. Aikin is too bulk, aiki ne na siyasa, is too, kuma na ce zan iya delivering. Ni ganin cewa kuɗin da za a bani, ina ganin cewa yes, za mu yi aiki. To mun zo mun fara wannan aikin, muka till down, muka kwana muna aiki. Mutumin nan mun yi da shi irin by 4 zai zo ya karɓa aiki. Sadda ya zo by 4, aikin zan iya cewa mun ɗan fi rabi kaɗan. Kuma ga yadda muke da shi, ya ba shi sa dama ya ce min ya san kila ana ya samu issue, shi sa bai yi payment, full payment ba, sai dai irin part payment, idan na yi delivering aiki on time ya cika mani. A time ɗin da ya dawo by 4, ya tadda mun fi rabi kaɗan, akwai sauran aiki ƙasa, sai ran shi ya ɓaci. Da ran shi ya ɓace, sai ya kira ni yana ta sparking, yana ta bala'i, na dai ta ba shi haƙuri, ya yi haƙuri, kaza kaza, aikin ya ba mu ƙwarar lokaci. Ya ce kai kace za ka iya. Sai ya ce mani abin da kawai zai iya, idan ya ƙara min 2 hours ahead, idan 2 hours ɗin nan ta cika ban gama aiki ba, zai zo daidai iya aikin da ya tarar an yi on the ground, za a yi counting, ya biya ni kuɗin wannan aikin, sauran aikin kuma in je on my own. So kuma ni na riga na lima kuɗi, ni ma ake aikin. So ni da 'yan ofis ɗin namu gaba ɗaya kowa hankalin shi ya tashi. Gabansa mutum ya zo ta sparking, kuma sun san cewa awa 2n nan ba za ta isa mu iya gamawa ba. So ana nan ana ta yi, muka dage dai ana ta yi, na ƙaro sojojin haya, ana ta yi gaba ɗaya. Awa 2 ta cika, mutumin ya kira ni ya ce mana ga yanan ya turo wani ya zo ya supervising wannan aikin, abin da kawai ke da kwai ƙasa. Kuma awa 2n tana cika ya turo wani. Ya turo wani, aka zo aka ce to za a yi counting, kawai counting za a yi, abin da ke da kwai ƙasa kawai za a biya ni. Amma inda Allah ya taimake ni, ma aikin yana da yawa. To abin ka ga ɗan kasuwa kuma ga wanda ya karatu, sai na ce to it's okay. Allah ya taimake ni, mutum ɗaya turo, kuma aiki ne mai yawa. Sai na ce mai a ci gaba da kirgawa. An ce za ka yi jakunkuna, za ka yi riguna, za ka yi huluna, za ka yi abin tissue box, kowane mai yawa wanda quantity shi kowane a ce ya kai 700 pieces. An zo an ce ka ƙirga shi ɗaya bayan ɗaya. Sai na ce mai ci gaba da ƙirga shi kaɗai, kawai ringa ƙirga. Sadda zai ƙirga, ni kuma ana can ana ta yin aikin. So kafin ya ƙirga ma guda 1000, so ya yi zufa shi ma, mai kirgawa ya ma yi zufa, ya gaji shi ma.
Ya zo ya ce da Allah in samu wani a kama mai ƙirga. Na ce a'a, yi ta yi, ni kuma akwai target ɗina, ana can ana aikin. So ya dai dan nemo wani dai kafin su gama ƙirga. Cikin ikon Allah ba a gama dai ƙirga ba sai kusan ƙarfe 10 na dare. Sadda za a kai 10 na dare, to ni ma na yi covering aikin. Da a ce sun zo da yawa wajen kirgawa, da ni na kwana cikin aikin. To sai Allah ya taimake ni, Allah ya ga ƙoƙarin da muka yi, wannan hikimar da na ce shi ma ya ƙirga, ya ai shi aka turo ya ƙirga shi shi kadai. So kafin ya gama ƙirga, mu ko mun samu mun yi covering aikin. Amma ƙarfe 6 ya kamata mu delivering aikin, ba mu gama shi ba sai ƙarfe 10 na dare. Allah ya taimake ni mun gama aikin, kuma mutumin ya settling payment. Wannan yana ɗaya daga cikin aikin da muka yi da ni da kowa, kowa ya sha wahala kuma hankalin kowa ya tashi, sakamakon cewa idan bai biya mu kuɗin aikin mu ba, to kusan mun yi asara. So wannan shine. To alhamdulillah, yanzu yadda muke da technology na internet, Allah ya taimake mun zo wata duniya da kila za ka ga cewar kai kaɗai za ka iya kai advertising product ɗinka, kuma za ka zo kamar irin through means of these platforms, ka zo ka je a yi maka jingles da irin wannan media ɗin nan, ka ba da advert. To ni yanzu for now hanyar da na ɗauka shine mutane sun raja akan TikTok. Ni ina utilizing gaskiya TikTok ɗin da nake amfani da shi. Za ka ga wani zai zo TikTok ya ta rawa, wani ya zo TikTok ya ta music, wani ya sanya hoton shi. To ni kuma za ka ga in yanzu ka je TikTok page ina, za ka ga to ina promoting kayana, ina advertising kayana a page na. To sai na lura cewa kamar idan ina posting mutane ba su viewing, sai na ce kila bari in fara magana na dan zamanantar da abin. Za ka ga cewa yanzu idan na yi posting kayana a TikTok, za ka ga kila ma zan iya ga maka process na yadda ma ne aikin daga farko har ƙarshe, kila ma da yadda muka yi conversation da mai aikin, cewa mai aikin ya kira ni za a yi maɗiye shi wani abu kaza kaza. Sai na ga wannan na samu large audience, mutane 30,000 suna kallon posting ɗin da nake yi. To yanzu gaskiya sai na ce a to tunda haka yana yi, yanzu gaskiya za ka ga ina posting kayana a TikTok, ina yi a Instagram, kuma a status ina na WhatsApp. Duk da shi wannan WhatsApp is limited mutanen da suke viewing, amma at least za ka ga ina da kusan mutum kusan 1,500, wanda idan na yi posting kusan 1500 ina iya samun viewers. A kuma TikTok waɗanda za su kalla, akwai na san videos ɗin da na taɓa posting na ga kusan mutum 100,000 ya kalla. So gaskiya ina utilizing ni duk waɗannan abubuwan, ta nan nake promoting kayayyaki na, tunda wasu daga different angles, daga Kano, Jigawa, Kaduna, Abuja, duk ana kira na akan sun ga product ina kuma sun ɗauki contact ina akan TikTok. Yau to alhamdulillah, wannan yana ɗaya daga cikin kusan in ce ni duk abubuwan da suke sa nake zama very stressful, nake zama irin a rana kullum a gajiye nake. Zai kasance tunda kana ƙoƙarinka ya za ka raini wasu. To abin da ke faruwa shine kamar mu da muke running business, za ka ga cewa kusan ba ma ni kaɗai ma, duk wanda zai fara za ka ga ya ce for start up shine manager, shine cashier, shi ke ansa order, kai ke everything, kai za ka rinka handling komai. To za ka kamar ni za ka kusan cewa tunda ni dama ni graphics designer ne a office ɗinmu, ni ban ɗauko wani in ce wai shine designer na ba, ni ne designer kaina. To kowa in yau za ka ga ya ce gafai kai nake so ka yi min aiki, ba yaranka ba. Kowa in ya zo ni yake so aiki. To kuma na san yara na ba su kware wadda ni ma zan ba su yi aikin ba. Ni ma ko su na ba su kai aikin ban iya tura maka, kawai sai dai in ba su yi aikin dan su dan goge. Amma za ka ga mostly ni zan anshi oda dan ka in manta in rubuta. To zai iya kasance kila ina design kusan guda 10 a rana. Za ka ga cewa yin designing za ka iya spending kusan 2 hours kana designing guda ɗaya. To kusan kullum za ka ga cewa idan na anshi oda in na zo, za ka ga cewar ba ka taɓa gani na yawo. Always za ka ga in dai za ka gita ta office ɗinmu, za ka ga cewa kila za ka ga mota ta ina nan, za ka ga cewa in ma wannan kila bai a ce ma gida na je ba. Kuma za ka ga ma ina na fito tun safe ba ma inda na je, ina nan office ɗinmu. Za ka ce gaskiya kusan za ka ko irin yawon nan za ka ji an ce abokai suna yi ko irin ka tafi can, gaskiya ni ban da wannan time ɗin, kullum a gaje nake. Za ka ga kusan gaskiya kwanakin irin lokacin da irin sadda ne aure, kusan kafin ita madam ita ta fahimce ni, ta mun so mu dan samu hatsaniya, saboda kullum ta ga cewa na je gida, gida aiki, office aiki. Ni kuma na san irin pressure da take hawa kaina. Amma kuma da ta fahimci cewar wannan shine haka Allah ya tsara min business ina, haka zan nemi abinci na, haka zan yi kasuwa ta, to ta fahimce ni. Kusan za ka ga cewar har ma wata sa'i ma in ban da laptop ma za ta ce ina ka baro laptop din, saboda ta fahimci a shago zan yi aiki kuma in koma gida in yi aiki. Amma dai kusan yanzu alhamdulillah ina samun sauƙi. Na ɗauki wasu cewa ko sun yi designing, za ka ga cewa district sai na yi monitoring aikin, wasu sai kuma in ce su bani soft copy na aikin in ƙara retouching in tattaba. Gaskiya ni ke an sa oda, kuma mutane gaskiya duk ni ke aikin mutane. Za ka ga ɗaiɗaiku ne abubuwan, kamar idan ni na yi designing, kamar yanzu bari in baka misali, an yi paper bags, Ni zan yi designing paper bags, amma ba ni zan je in yi building in paper bags ba ta zama physical one wadda za a riƙe a bama mutum, amma dai ni ne design ɗinta kuma ni ne printing. So manual work ɗin kuma sai in ba su, in ce ku je ku yi, kuma wasu sai in ware sun ce ku kuma ku zauna ku yi ta practicing. To kusan gaskiya haka nake tafiyar da oda na mutane. Shi yasa wani zaka ji ya ce Gafai is too slow. To gaskiya sometimes ba wai I'm too slow ba ne ba, aikin mutane nake ƙoƙarin cewa ni sai na yi shi da kaina dan in yi satisfying customer. To alhamdulillah, gaskiya yadda nake build relationship da customers ina, za ka ga cewa kusan da ka shiga office ɗin kujera ta ce farko. Na san suwaye ne employing. Akwai, idan zan iya tunawa, as of 2018 time inda na fara running business, mutum na farko da na fara employing ya zo muke zaune tare da shi lokacin Umar Musa yake level 4. Ba mu daɗe ba da shi, kawai na ga wani ya zo da flash ɗin shi za a mai printing. Mistakenly sai ya formatting flash ɗin, kuma akwai irin hotunan sa na ɗaurin aure. Me ya kamata ya mashi? Ya ba shi haƙuri. Wai sai na ga yana ƙoƙarin yi ko kowa fa suke da shi. Na ce, kai mai laifi kuma wai bai da damar yi magana, ka ja shi da kokowa. To gaskiya wannan ba mai nisa da shi ba dai, na gwada mai cewa mai sak ɗin da ya ba a haka. Na ce ya za a yi, ina na buɗe sabon wuri, lokacin ban yi wata 2 da buɗe shi ba ma, ya ɗan kawo mu za mai printing, daga printing ka goge mai abu, ka zo kana rigima. Na ce mai a kai ba a haka. Na dai dan gwada mai mistake ɗin da ya. To shi gaskiya ba ma daɗe shi ba, kamar dama da na ce tun farko level 4 yake, yana tafiya service kuma muka rabu da shi. To akwai gaskiya yadda nake build relationship da customers ina, za ka ga nikan yi ƙoƙarin idan mutum ya zo, nikan yi ƙoƙarin in tarbe shi, ka saka ma mutum fuska. Ko da wani aiki nike yi, nikan yi ƙoƙarin duka attention ɗina ya dawo kanka. Ko da wani aiki nike yi, ko da ka zo ina making phone call, zan iya terminating call ɗin, datse wayan, in yi attending ɗinka. Kusan ban manta ba, akwai da na je aikin hajji wannan shekaran, akwai wasu da dama da suka kira suka ce min sun zo office ina sun tadda wasu sai magana suke ta yi musu ma sun ƙi responding, kamar ba su damu da su ba. Ni kuma dama ko ina da na san halin irin su, ba su da irin customer relationship da mutane. Shi yasa ni nikan yi ƙoƙarin cewa, shi yasa nace dan Allah dai a ta haƙuri, dan akwai mata yana ta ba da aiki, ce ita ba za ta dawo ta karɓa ba har sai in na dawo. Sai na fahimci cewa waɗanda na bari, idan gaskiya su zan bari in ce su running business ɗin, tabbas wajen zai iya mutuwa. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ko da yaushe ka zo a ofis ɗin ma za ka tadda ni. Idan ma baka tadda ni ba, za a ce maka ba nisa na ba. Gaskiya ni dai personally na san yadda nake handling mutane na. Ko da laifi maka yi maka, zan zo in ce maka yi haƙuri. To gaskiya kaɗan kenan daga cikin abubuwan da idan har customer ya zo wurinmu, nikan yi ƙoƙarin na yi abin da zai satisfying ɗin shi. To gaskiya ƙalubale dama za ka ga duk wanda ya fara running business akwai ƙalubale kala-kala. In aka ta cewa ƙalubale, za ka ga wasu ba za ka iya tuno su ba, sai dai irin wanda suka faru ne, irin wanda za ka unforgettable, wanda ba za ka iya mantawa ba, za ka ga su ne. Ɗaya daga cikin ƙalubale wanda muka fuskanta, ba mu daɗe muna running business ba, na samu dai na ta gargaɗa na siyi janareto. To janareton da na siya yana amfani da diesel, amma ba sabo ba ne ba. To mun zo za ka ga cewar wata sa'i ma har ma da safe ban so ma in tashi gaskiya, saboda na san da na je wannan challenge na generator yana nan yana damuna. To ana nan on the process, in muka zo kafin mu tada shi za mu iya suspending kusan 10 minutes bai tashi ba. To ana nan ana nan, wata rana mun tada generator, muna ta aikin, mun lallaba, ina ta operating computer, hankali na kwance, ina nan generator na aiki. Kawai sai na an ce mani Gafai, generator ka ya kama da wuta. Na ce in to gaba ɗaya hankalin mu sai ya tashi. Mu muna nan muna aiki kuma muna ganin wuta, ashe generator yana can baya da diesel ya kama da wuta. Kuma na samu na ta gargaɗa generator, ba irin ƙaramin generator, babban generator ne da tsada aka saye shi. To gaskiya lokacin mun shiga ƙalubale, ba a barin wuta, kuma mun zo mun koma ƙasa. Sai ya kasance duk masu kawo man aiki suka ɗan daina kawowa. To za ka kawo aiki in ce ka dawo da yamma, ina jiran sai an kawo wuta, kuma da yamman kuma a ƙi kawo wuta. Ka ƙara dawo in ce dan Allah ka haƙuri ka dawo gobe, kuma goben ma ka zo ka tadda dai still a jiya zan ƙara baka wani haƙurin. Sai ka ji wani ya ce a bashi kayan shi, ko wani ka ji ya ce ya fasa, wani ya ce kai mai refunding kuɗin shi. To gaskiya wannan ƙalubale yana ɗaya daga cikin wanda ba zan manta ba. Kuma za ka ga kuma wasu ƙalubalen, za ka ga cewa kila yau ka ɗauki wani aiki, yau ya fara zuwa, ya ga kila an samu ₦10,000, kila sai da ka so wani abu ne, kila ka so fefa, ka so toner, ka kashe kusan 8,000, ka zo ka samu ribar 1,000. Wanda ka ɗauka yake zai tunanin kai ka samu 10,000. To za ka ga shi in ka tashi ka bashi 200 ko ka bashi 500, a'a, zai ta jin wayya za a yi ba ku raba wannan kuɗin ba.
Kuma while bai ma iya kwamfutan ba ma. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta. Kuma sai kuma wasu ƙalubalen, za ka ga cewa kai ka koya ma mutum kwamfuta, don duk muna da su da dama. Za a kawo mutum cewa bai iya kwamfuta ba. Tun da shekara 5 to date, akwai yaran da na san cewa duk ni na yaye su, waje na sai koyi kwamfuta. Mutum bai iya ba, da ya ga ya fara cewa ya dan fara iya designing, har ma wata sa'i in yi designing kai mai approving, ka ce, "Yes, go ahead, I printing," shikenan sai fara tunanin cewa ai shi yanzu ya kai, kuma alhalin bai kai ba. Saboda ai in ka ɗauka cewar ni da fara da buɗe business shine shekara 5, amma ni da fara taɓa kwamfuta, na fara operating kwamfuta tun 2007 ne. To wani zai ga cewa cikin shekara 3 nan yana tunanin ya kai, kuma bai kai ba, saboda akwai design ɗin da da kai mai zai bai ma san ta inda ka yi shi ba. To duk wannan gaskiya ɗaya ga cikin ƙalubalen da muke fuskanta, kuma har yanzu ga cewa muna da irin su. Sai kuma ga cewa kuma kaɗan daga cikin wasu ƙalubalen, wani za ga cewa kawai yau kawai so yake a kana running business, ya za a yi? Maybe ko wani kaji ya ce, a kila yau ina da wani ƙane, ya za a yi ka kawo, ya kawo kanan shi, kuma so yake wada ya kawo kanan shi ka fara biyan kanan shi kuɗi, ko kuma a ya za a yi kawai kanan shi ga ya ɗauki duka skills ɗin, kuma alhalin duk waɗannan abubuwan with time da haƙuri ke kawo su. To gaskiya duk wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya ƙalubalen da na fuskanta a hidimar kwamfuta da muke yi. A shawarwarin da nake da su ga matasa iri na wanda suke sha'awar su shiga business shine, na farko ya kasance kowane kalar business zaka shiga kana da passion akan shi. Ni gaskiya abin da ja ra'ayi na kenan, ni ina da passion akan kwamfuta, shi yasa na ɗauki kwamfuta. Dan wani kila zai iya cewa, "To Gafai, me yasa ga sana'o'i nan baka ɗauki tailoring ba, ko baka ɗauki provision ba, ko baka ɗauki wani sai da waya ba?" Tunda kuma abin da ke so mutane su gane, wasu zaka suna cewa Gafai Communication. A masu Gafai Communication daban, mu Gafai Computers muke. So ni na zaɓi kwamfuta ne saboda ina da sha'awar kwamfuta. Duk matashin da yake so ya shiga sana'a kowace iri ce, kasance kana da sha'awar abin, wannan abin na burge ka, shine za ka ga da daɗi da ba daɗi ka riƙe. Ana samun riba, ba a samun riba, ka riƙe saboda kana sha'awar abin. In Allah ya da duk business, duk kasuwar da ka kama, duk kasuwar da ka kama, in Allah ya da ko ba jima ko ba daɗe wata rana za ta bulle. Saboda babu wanda zai zo ya gaya maka cewa rana ɗaya kawai yau yana yin kasuwa yau ta buga. Kowa sai ya gaya maka cewa dama akwai process ɗin da ya biyo. To kakai tunanin cewa ka fara kasuwa yau, a yau ka ga kila na hawan mashin ko ga na hawan mota, kai ma bari yau kana fara business ka hau. A za ka ga cewa mu ma sai da muka ɗauki wasu shekaru da dama aka zo wannan wajen. Duk matashin da ke sha'awar ya shiga kasuwa, ka shige ta da zuciya ɗaya, kuma duk kasuwar da kai tunanin za ka shiga, ka ɗauki wannan kasuwar da gaske, da daɗi da ba daɗi ka riƙe, kuma ka riƙe gaskiya. Wannan shine shawarar da nake da ita akan matasa. To alhamdulillah, a mu hidimar kwamfuta, zan ce ni hidimar kwamfuta ta biya. Alhamdulillah, akwai an samu nasarori kala-kala. Cikin nasarorin da aka samu cikin ikon Allah, kamar yadda na ce maka 2018 na fara business ɗin. Daga 2018 zuwa 2021 shekarar na yi aure da business ɗin kwamfuta, da shi ne aure. Kuma cikin ikon Allah ana nan ana nan da aka taho cikin 20 kafin ma in yi aure, cikin na fara business in 2018, 2019 na siya sabuwar mota 406. Duk a cikin wannan hidimar kwamfuta aka samu wannan nasare. Aka zo kuma 2021 kuma still ne aure. Allah ya taimake mu muka shigo kuma 2023, duk mun gama hidima ta print na harkan siyasa da sauransu. Cikin ikon Allah muka tafi aikin haji, duk a cikin wannan hidima muka zo muka gina gida, muka kuma canza wata mota. So gaskiya wannan kaɗan daga cikin nasarori kenan. Kuma ciki mun taimaki jama'a da dama. Akwai waɗanda abokai na wasu wanda suke kallo sun sani, akwai wanda sun san an taimake su wanda ba sai an waɗa sunansa ba, waɗanda aka taimaka su da kansu sun sani. So gaskiya an taimaki jama'a. Kuma cikin nasarorin da aka samu, ko in ce babban nasarorin, da yaran da suka yi aiki ƙarƙashina, ga yanzu ni ba zan iya gaya maka mutum nawa suka yi aiki ƙarƙashina ba. Wasu sun riga sun kama wata ɓangaren, wasu sun koma garuruwansu, wasu kuma yanzu haka muna aiki da su. So gaskiya shi ma wannan ina alfahari da shi. Akwai har yanzu waɗanda suka girma ƙarƙashina, ko yanzu sun kira ni a oga su gaishe da ni mu gaisa, ni kaina ina jin daɗin wannan. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce, ba ƙaramin abun alfahari ba ne bojina. Ni ma yau hannu ya girman da na yaye wasu. So gaskiya ina alfahari da wannan. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba, wanda har gobe inda tana ina jin daɗin wannan. A to alhamdulillah, kamar yadda ka wannan magana, matashi wanda yake so ya fara kasuwa kila yana tunanin cewa a to ai kai Gafai kana da jari, ko kuma kai Gafai da jari ka fara. A no, ba haka ba ne ba. Ko ni time ɗin da na fara Ina da pictures lokacin da muka fara. Za ka ga cewa in ka zo ofisin namu, abubuwa ne 'yan tsiraru, abubuwa ne 'yan tsiraru muka fara su. A matsayinka na matashi wanda ya karatu ko wanda ma bai yi karatu ba, za ka iya ka fara business ko da ba tare da kana da wani jari cancan ba. Sai yanzu ka ɗauki misali, kamar yanzu misali a ɗauki layin da na fi sani, computer graphic design. Za ka ga cewa kila matsayinka na matashi wanda ya karatu, ka je jami'a, ka gama digiri, kila kafin ka gama digiri, bayan ka gama digiri za ka je bautar ƙasa. A bautar ƙasa, ni dai idan zan ita na san yanzu ana biyan corpers 30,000 30,000 ko 33 ne ko 30. To za ka ga cewa ana biyan su wannan kuɗin, ko da saving kai na kuɗi na wata 2 ko na wata 3, that is 90,000 naira. In Allah ya da 90,000 naira zaka akwai business ɗin da zaka iya farawa. A matsayinka ba lalle zaka fara har wannan harkar ba sai kana da office ba. Kana ka sai laptop, ka zo ka fara design ɗinka. Laptop ta naira 70,000, ka fara design ɗinka. Mu da kanmu kila ba ma lalle sai ni ba ma, duk wanda ka je kai ma presenting kanka, ka ce you are a graphic designer, wani lafiya lau zai ɗauke ka aiki ba tare da wani shakka ba. Ko kuma kila kana so ka tsayi da ƙafafuwanka, ba ma ka so kila ka yi aiki ƙarƙashin wani. Ka ga dama kana designing, abokanka dama na farko duk business abokan friends suke fara supporting ɗinka. Friends ɗinka kila da sun ji labarin za a aure gidansu, ka ce masu to kana fahim hidima IB, alhalin baka da shop. Amma dai saboda me yasa ka ce kana, kila ka san kana da idea yadda ake designing, sai ka zo kila mu irin wajen mu da muke da shaguna, muna da printers, muna da machineries ɗin da za mu iya maka printing. Sai mu zo, sakamakon kayi wannan design ɗin da kanka, za mu baka wani ɗan special discount wanda zai sa kai ma kai benefitin wani abu. Da dama duk da haka suka fara. Su muke kira da street printers, wanda su ba su da shago, amma kuma duk wata hidima ta kwamfuta da ake yi da su ake yi. To kaga kenan wannan matashin da kana da sha'awa kuma ka jajirce. Wani kuma za ka ga cewa kila kawai so yake fara suna. Akwai kila za ka fara design soft copy, irin yanzu za ka ga invitation ana design soft copy na aure, za ka ce a tura maka 1,500, wani 2000 naira, ka samu kuɗin data da za ka saka. To za ka ga duk irin wannan abubuwan, matashi ba fa lalle sai kana da jari ba. Amma kuma ni ina iya ba matashi shawara in ce in dai za ka shiga harkar kwamfuta, to a shawarce kwara a ce ka je ka yi aiki ƙarƙashin wani, ka samu experience sosai, dan a zo a ce ka shiga gagab. Wani kila da ya ce ai kai gafai ba mu je ka ce ka aiki ƙarƙashin wani ba. To ni idan ka faɗi wannan, za ka ga cewar yes, of course, ni ban yi aiki ƙarƙashin wani ba, amma kuma na sha wahala. Sakamakon dan har gobe ina cewa ni me yasa ban yi aiki ƙarƙashin wani ba, ina jin haushin wannan abin. Saboda kila cewar lokacin da muka na fara printing, tunda kamar yadda na ga maka yana dawo ƙasar nan kawai na buɗe shop na fara business ɗina, zan yi printing, ban san nawa ake charges ba. Dan ban manta ba, akwai wani da ya zo tadda ni ina printing, ina na rinka yin printing naira 150 50, sai ya ce mu a Kano naira 800 ake wannan printing din. Amma ni nan saboda ban sanya ake mutane irin na ga suna taroshin suna zuwa, ina ta yin shi 150 50, ashe 800 ake yin wannan aikin, ake yin wannan kalar printing din. Sai irin daga baya irin nake dan tambayar mutane, saboda a ce na zauna ƙarƙashin wani zan ji labarin ya ake yi. Saboda already ni kawai ganin cewa na sau kayan a 150, kila ko naira 10 na samu ko naira 20 kawai. Ashe ba haka ba ne ba, akwai maintenance da sauransu. So kaga wannan duk saboda ban yi aiki ƙarƙashin wani ba ne ba. Da na yi aiki ƙarƙashin wani, da na samu wannan experience din. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin rashin zama ƙarƙashin wani. So ni zan iya ba matashi shawara, idan ko da kana da sha'awan zaka shiga, to is either ya kasance ka yi aiki ƙarƙashin wani ka samu more experience, dan ka ce a'a, bari kawai ka zuba, bari ka zuba kuɗi kawai ka zo kai operating business. To kaɗan daga cikin misalin da zan ce ma matashi kwara ya aiki ƙarƙashin wani. Wani zai iya zuwa ya zo ya ce a gafai ba ni business plan, nawa ne zai costing ya buɗe irin business irin nawa? For now ina iya ce ma wani in yana so ya buɗe kamfani irin nawa a level ɗin da muke yanzu, ina iya cewa sai ka zuba naira miliyan 20 za ka buɗe kamfani irin nawa da machineries ina da duka abubuwan da ke da kwai ciki. To wani yana iya ya zuba miliyan 20, amma ni ka gane ni fa ni ke zama ko wani ni ne designer kaina. Shi kuma wancan kila kuɗi ke gare shi, zai je ya ɗauko wani ya ce mai running business ɗin. Gaskiya I'm telling you, tsakanin Allah, kila wannan business ɗin ba zai shekara ɗaya ba sai ya mutu, saboda zai sa expectation za a rinka kawo mai kuɗi, kuma ba haka ba ne ba. Kahin ai maintaining a ce an waiwai shekara ɗaya, kila wani mashin ɗin part ɗin ya lalace ko wani abu makamancin haka. So kaga kenan is better a ce ka yi aiki ƙarƙashin wani, ka sha wahala, sai ka zo ka buɗe naka. Daga nan zaka san yadda zaka yi maintaining naka. Yanzu ka ga cewar yaron ofis ɗinka, ko da faɗa kuka yi da shi ya bi ofis ɗinka, Ni yanzu kamar har ma ran da nake ba wani labari, na ce wai me yasa za ka ga cewa duk business ɗin da kake yi, idan kuka yi faɗa da wani ɗan ofis ɗinka ko ka kore shi ko irin a ce kun rabu ba daɗi, idan ya tashi bai fa iya canza wani business. Irin wannan da ya bari a ofis ɗinka, irin shi zai je ko dai kuma wani waje a ɗauke shi ko kuma ya je buɗe nashi. Za ka ga cewa kamar yanzu ni yaro dan ya bar wurina, ko da mu rabu ta daɗi da shi ba, ya tafiye shi, bai taɓa zuwa ya ce yau ya koma kawai harkan sayar da waya ko kuma ya koma gyaran mashin. Din inda zai koma za ka ga cewar ga abin da ya fahimta zai ci gaba da yin shi. To kaga daga nan wajen ka yi building ɗin yaron, kuma ya samu experience, kuma ya yi aiki ƙarƙashin wani. Daga nan wajen in dai na sha'awa abin za ka ga ya ɗauka. To wannan shine. Akwai gaskiya kusan wani aiki da na yi, kusan za ka ga mostly idan na tuna shi sai aikin ya ban dariya. Akwai wani aiki da na yi ma wani Christian ne ya zo lokacin da ba ni da experience sosai na hidima yadda ake printing. Zan mai jota, zan sassanya hotuna ciki, sai na caje shi kuɗi less amount, kuma ba a office ina zan yi printing din ba lokacin, saboda ban da materials, kaiwa zan yi a aikin. To sai da na je wajen kaiwa a aikin nan, na riga na caje shi kuɗi. For example, a ce na caje shi 5,000, sai da je zan yi aikin sai na kusan 8,000 zan yi aikin. To sai irin abin sai in na tuna sai ya bani dariya, saboda ban da experience sosai. Sai irin shi kuma yana ya san ya hau kaina, sai ya ƙara dawowa ya ƙara cewa ai ya ji daɗin wannan aikin, ga wani 5,000 ƙara mai aikin. Na ce ina uga, ba zan iya wannan aikin ba. Dan second one, sai kuma akwai wani aiki da har gobe in na tuna shi yana ban dariya. Invitation ne zan mu wani a Jigawa ne. Kamar yadda na gaya maka, duk in na aiki nikan tura sample a gani. To duk saboda gudun errors, kawai ashe Birnin Kudu zan rubuta. Kawai ni da na tashi rubuta IB din sai na rubuta mai Birin Kudu. So za ka ga cewa kusan in na tuna wannan aikin, kusan ma kamar ma shi ma bai lura ba mai IB din, ni ma ban lura ba da na aikin, kuma na tura mai soft copy ya duba ya gani. Sai wani can bayan ma na gama printing din gaba ɗaya ya ce, "Wai kai wani gari ne Birin Kudu?" So gaskiya duk in na tuna wannan aikin yakan bani dariya. Sai kuma idan na ɗauko irin gaskiya design ɗin da na shekarun baya, idan ne design in na buɗe wata folder na ga design ɗin da na 2018, in na ɗauko yanzu, in na buɗe design ɗin sai in ta dariya, in ce wai ya aka yi mai wannan aikin lokacin ya ansa? Irin ka gane, sai in ta dariya ni kaɗai, ya aka yi mai wannan aikin? Kuma lokacin fa to the best of my knowledge ne aikin, amma saboda ka gane ko ana samun experience da exposure da kuma irin ana advancing abun, da na buɗe abin da na 2018, 2019, da na buɗe ma in yi sauri wata rana in rufe folder saboda ban so in gani ko kuma in tana da ni kaɗai, saboda irin na ga some errors, kuma wanda nema aikin shi kuma daɗi ya ji gaskiya. So wayannan abubuwan da in na tuna su gaskiya sukan bani dariya. Yau wato a sunana Shamsu Yusuf Gafai, CEO Gafai Computers Katsina. Muna da pejijika na Gafai Computers a social media platforms ɗin nan. Akwai, muna da handle a TikTok, Gafai Computers Katsina. Muna da shi a Instagram also, Gafai_computers Katsina. Muna da kuma wani handle ɗin a Instagram, Home of Customization. Muna da guda biyu kenan, duk wanda aka duba duka mu ne. Sai kuma a Facebook, shi kuma wannan full sunana ne, Shamsu Yusuf Gafai. Shi ma can wajen duka muna advertising kayanmu. Kuma office ɗinmu muna nan wajen roundabout na Hajj Camp, kusa da police headquarter. Muna cikin wata plaza, Imam Plaza, sabon titin Kwada kenan. Kuma number waya da za a kira mu 247, always I'm online. Ko da gida na koma gaskiya za ka ga cewa ana kira na. So madam ita tunda ta san ni dan kasuwa ne. Number wanda ake samu na shine 080 35 59 2851. Insha Allah ta'ala duk sadda aka kira wannan number wayan za a same ni, ko a tura man text message ta WhatsApp, duka za a same ni.